Wanda ya san annabi ba abin da zai ba shi tsoro a duniya. In ka san wannan annabin da gaske, wallahi tallahi ba za ka jira kowa a duniya ba. Kwarai waɗanda suke jefa maganganu, suke sakin harshensu a kan janibin annabi, wanda za su faɗi wasu kalmomi wanda wannan kalmomin Allah bai da su ba. Dalili kuwa saboda bai shirya shugaba don a gaya masa bakan magana ba, ya halicce shi ne don girmama shi tun daga fadar Allah har izuwa ɗan adam na ƙarshe. Abinda Allah yake nufi kenan. Allah ne yake girmama shi, yake girmama shi, yake azzama shi, yake buwayantar da shi. Shehu yana cewa wa akramahul maula ajalla karamatu. In dai ban girma ne da wanda ɗan adam ya sani da wanda bai sani ba, duka Allah ya yi manzan Allah wa. Ya girmama shi, ya girmama shi, ya girmama shi. Da'irar nubuwa fa abu ne guda ɗaya, amma duk da ɗayan takar da'irar nubuwa, amma sai ka ji sai Allah in zai faɗi annabawa sai i faɗe su daban, sai kuma iwari annabi Muhammad ya kuma gaya masa wata martabar da su waɗannan annabawan ba su gano wannan mukamin. To shi sa ko kaka za a taɓa shi, to an hautsina alaƙa da take tsakanin bayi da Allah. Allah ya ce ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba wani annabi da na aiko, in ji Allah, ba wani annabi da na aiko, manzo wanda na aiko shi zuwa ga mutane, Allah ya ce sai dan idan ya faɗi cewa shi daga Allah yake, su mutanen nasa su bi shi, su bi shi. Ba shi kenan gama magana ba, da'irar risala ba ta gami har shugaba ba. Amma Allah ya ce a'a, wannan magana ce akan su manzanni, amma shi annabi kana duba ayar sai ka ji kuma ya dawo, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka la haula wala quwwata illa billah. Mutane ba sa gane sha'anin shugaba. Ya kamata mutane su fahimci ina lamarin annabi yake. Ubangiji fa yake cewa kowane annabi da na aiko, abin da yasa nake aiko shi dan a bi shi ne, mutanensa su dinga bin sa, in ya ce kaza su bi. Amma kai ga yadda zan faɗa a kanka, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul wajadullaha tawwabar rahim. Sa sha'anin shugaba ƙarfinsa ya isa mala, ƙarfinsa ya isa, duka Allah ne yake masa haka.